Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Jawahir ke cewa Kaltume, "Na yi mamakin yadda kika iya jarumta da ƙarfin hali, wadda ke da miji kamar Yaya Saraki, amma kika zauna a wancan lokacin, 'yan mata na miki farautarsa. Ban san baki da wayo ba fa, sai da na san cewa Yaya Saraki mijinki ne." Ta tsinci da kushasshiyar muryar Jawahir na faɗa san take zuge jakarta. A nan ne muka tsaya, ku biyo ni domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. Sakin aikin ta yi, ta juya fuskar ta ɗauke da fara'a, tana kallon Jawahir da ke zaune saman abin sallah, sanye da hijabi. Gefenta Alƙur'ani ne da ta gama karantawa. Ta yi matuƙar jinjinawa gami da sarawa dauriyar da Jawahir ta nuna. Idan ka ganta a yanzu zaka tsammaci ba ita ce wadda abubuwan nan suka faru da ita ba. Sai dai ta yi imani da cewa Ƙur'ani waraka ne, kuma ambaton Allah shi ke sanya wa zukata nutsuwa. Tun daga ranar kullum sai Kaltum ta yi wa Jawahir tofi a ruwa ta bata tasha. Daga ƙarshe sai ya zama ma tofin ne ruwan shanta. Bugu da ƙari da Ƙur'ani take wuni a hannunta. Tunda ta samu izifi mai yawa a wajen Kaltum ɗin, sanda suke musayar karatu da ita. Sannan idan za su kwanta da shi suke kwana cikin wayar Jawahir ɗin. Gefen Jawahir ta dawo ta zauna tana murmushi. "Ban taɓa kawowa cewa akwai ran da za ta zo da za ya so ni ba. Ban taɓa haɗa kaina da shi ba, saboda na san akwai tazara mai tarin yawa a tsakaninmu. Na fi kowa sanin cewa ceto ne ya sa ya aure ni, ba wai soyayya ba. Amma a yanzu ba na jin akwai wadda zan iya barwa shi." Murmushi Jawahir ta saki. "Ko ni ba zan bar ki ki barwa kowace mace shi ba, saboda ke kika fi cancanta." Tsagaitawa kaɗan Jawahir ɗin ta yi. "Ina ji a raina ina ma a ce ni ce ke, ina ma a ce cikin tsananin irin naki na taso. A yanzu rayuwa ta min kyau kamar haka." Ƙwalla ta cika idanunta sannan ta kai ƙarshen magana. A tausashe Kaltum ta dafa kafaɗarta. "Ki gode wa Allah da ya yi ki musulma cikin al'ummar Annabi Muhammad, ya kuma barki da imaninki. Sannan ya haɗa ki da mutane irin su Daddy. Da Allah ya so sai ya halicce ki akuya ko tinkiya ko kuma zaki, ko ya halicce ki kafara. Kin ga ko iya wannan ni'ima ce. Duk wani yanayi da ɗan adam yake ciki mai gushewa ne wata rana. A shekarun baya sanda nake cikin tsanani, ni da mahaifiyata da ɗan uwana, ban taɓa kawowa cewa wata rana komai zai wuce ba. To kamar haka ne, ke ma wata rana zaki ga kamar komai bai faru ba. Insha Allah," ta amsa tana ɗauke ƙwallarta, sannan ta miƙe ta ciro wata jakarta, ta dawo ta zazzaye ta. Kuɗaɗe ne suka faɗo masu yawa, kusan duka sabbi ne, sai ta tura gaban Kaltum. "Kuɗaɗen break ɗinki ne da ya Saraki yake bani na baki tun sanda kika fara zuwa makaranta, waɗanda baki taɓa amsa ba. Dama ya gaya min ga sunan na baki, amma bai sani ba. Ba lallai bane ki amsa saboda baki son sabbin kuɗi, baki amsar su." Ta ƙara shi maganar, ƙaramar dariya na kuɓuce mata. Taya ta Kaltum ɗin ta san ta ce, "Bari na baki labarin abin da ya sanya yake tsokana ta har yau." Tiryan tiryan ta gaya mata abin da ya sanya Jawahir ɗin dariya sosai. Ganin labarin ya sanya ta nishaɗi, sai ta ci gaba da bata wasu labarai na wautarta sanan take a matsayin Kaltume, har zuwa sanda wayar Jawahir ta yi ƙara, ta ɗaga ta yi magana ta sakani, sannan ta sauke. "Ki je, ya Samir yana kiranki." Miƙewa ta tana lalaban hijabinta. "Bari na je na dawo na ƙara baki labaran." Harara Jawahir ta jefa mata. "A haka ake zuwa turarkar miji?" Sai ta miƙe tana ƙwace mayafin, ta kama hannunta zuwa gaban madubi. Duk da jikinta tashin ƙamshi yake don bata jima da fitowa a wanka ba, amma sai da Jawahir ta sake yi mata wankan turare tun daga gashinta har kafafunta. Duk inda zai shanshana ya ji ƙamshi. "Kuma kar ki dawo min, kawai ki ce min sai da safe," ta faɗa tana jefa mata wani farin mayafi mara kauri instead of hijabin da ta saka ɗazu. Saka totai tana duban Jawahir san take komawa saman abin sallarta tana zama. "Amma ƙamshin nan yayi yawa. Zan keta ta falo ne fa. Yanzu idan na haɗu da Daddy ko Mommy fa na ce me? Haram ne? Wurin mijinki zaki fa. Lada zaki samu." Kafin ta kai ƙarshe wayarta ta sake tsuwa. "Ki rufan asiri ki tafi. Allah shi ne yake sake kira." Dariya ma Jawahir ɗin ta bata. Yadda ta haɗa hannayenta waje ɗaya tana roƙarta. Sai ta gaba a hankali ta fice. Tausayin Jawahir ɗin ne ya sake cika ta. Ta samu zuciyarta da yi mata addu'ar samun miji nan kusa da zai zame mata sanyin idaniya ita ma. A bakin ƙofa ta taras da shi a tsaye kamar wanda aka bawa gadin ƙofar, cikin wasu cotton kayan bacci na maza.
Ash color, ƙamshinsa ya buɗaɗa ko'ina. Iskar damina na baza ƙamshin daga hagu zuwa dama. Fuskarsa ta yi wani fresh duk da ƙarancin hasken da ke sararin samaniya sakamakon kwantaccen hadarin da ke linƙaya a saman, wanda yake ba da iska mai sanyi mai kuma cakuɗe da ƙamshin ƙasa. Birki ta ja ta tsaya saboda yadda ya cinye ƙofar gaba ɗaya, babu hanyar da za ta raɓa ta wuce. Idan ta matsa kuma sai ta raɓa ɗin, to tabbas sai ta fara masauki a jikinsa kafin ta samu wucewar. Idanu ya zuba mata, Adam's apple ɗinsa na sama da ƙasa kamar mai haɗiyar wani abu. Daga nan inda yake tsayen yana iya shakar daddaɗan ƙamshinta da ke sake ta'azzara yanayin da yake dangane da ita a jikinsa. A tausashe ya cafko ta ya kuma yi mata kyakkyawan masauki a ƙirjinsa, ya zagaye hannayensa gaba ɗaya ta bayanta. Da wata iriyar murya da ke shaking ya ce, "Na gode da jan aji, amma ki sani ba zan iya jura ba, ba zan iya jurar jan ajinki ba. Rauni na akan ki yawa ne da shi." Ya ƙara shi maganar yana cusa kansa tsakanin wuyanta zuwa ƙirjinta da wani irin zafin nama wanda cikin sakanni 'yan kaɗan ya birkice ya kuma birkita ta ita ma. Tsayuwa ta gagare su gaba ɗayansu, sai ya tallafe ta ya wuce da ita kai tsaye zuwa bedroom ɗinsa. Kyakkyawan masauki ya mata kan tattausar katifarsa cike da wani irin shauƙin so da ƙauna wadda ta bayyana kanta muraran har cikin idanuwansa. Da zafi-zafi ya shiga aika mata da saƙonni kamar zai cinye ta ɗanya. Zafafan kisses masu ɓadda hankalin masoyi, daga dama ya maida ta hagu, daga hagu ya maida ta dama. Tun yana yi da ragowar hankalinsa cikin jikinsa har ragamar hankalin ta ƙwace daga hannunsa gaba ɗaya. Ya ji a ranar, a wannan daren, yana son ƙetare shingen da yake tsayawa a baya. Ta ɓangaren Kaltum, tun tana iya karɓar saƙonnin da yake aika mata har suka ƙetare saninta da hankalinta. Jiki da zuciyarta suka fara gaya mata lalle muhimmin al'amari ne zai faru. Kafatanin jikinta ya fara rawa sanda hannunsa ya tsallake boda, ta caraf ta riƙe shi. Hawaye ya soma ambaliya saman fuskarta. Cak ya tsaya, ya sanya hannayensa duka ya tallafo kanta, yana kallon fuskarta ta cakuɗe da hawaye. Gashin kanta kuma ya barbazu saman fuskarta. Sai ya saka hannunsa guda ɗaya ya yi mata gashin gefe, abin da ya bashi damar ganin fuskarta da kyau. Da wata iriyar kwantacciyar murya mai cike da nauyi da kuma taushi, cikin kuma rawar murya kamar wanda zai saki kuka, ya ce mata, "Dukkan jiki da zuciya sun yi amanna da ke, cikin ƙanƙanin lokaci kuma sun cika sun tumbatsa da soyayyarki. Ban taɓa kawowa soyayya mai zafi irin wannan tana yi wa mutum kamu kamar haka ba sai a kaina." Sai ya ɗan rage nauyin da ya aza mata, ya miƙe a mugun kasalance ya zauna sosai bayan ya juya mata baya. "Duk yanda na kai ga dakonta na kasance tare da ke da mai sheshi abu ɗaya, ba zan iya aikata komai ba sai da gamsuwarki. Zan baki lokaci ki nutsu har cikin zuciyarki da ni." Sai ya fara jan jikinsa yana saukowa daga saman gadon yana layi ya nufi ban ɗaki. Ta bi shi da kallo a sace, tana jin wata soyayyarsa na tsarga mata. Dama haka yake? Sai ta cusa kanta cikin filo cike da kunya. Duk da cewa haƙarsa bai cimma ruwa ba, amma a ranar yayi yadda ya ga dama da ita. Ta lugugui sosai a hannunsa. Wannan ɗin ya rage masa zafi fiye da kima, sai dai ita ɗin ta rabauta da ciwon mara wanda sai daga bisani ta samu relief, ta kuma gudu ɗaki yana fita sallar asuba. A abin sallah ta sake samun Jawahir suna hada idanun Taiturus saboda bata zaci a ɗakin za ta kwana ba. Ga kayan jikinta gaba ɗaya a yamutse, wanda duk wanda ya kalla ya tabbatar akwai ayar tambaya akai. Ɗauke kai Jawahir ɗin ta yi, ta yi kamar bata gani ba. Sum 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 ta shiga ban ɗaki ta sakar wa kanta showa bayan ta daidaita ɗuminsa. Ƙarfe 2 na rana daidai motar da suke ciki ita da Samir da kuma spare wadda ta yi musu rakiya ta tsaya cikin garin Ɗinya, ƙofar gidan Malam Ahmadu. A nitsa ta buɗe ƙofar ta tura, sai kuma ta tsaya turus tana kallon ƙofar gidan nasu. Mai da kallonta ta yi ga gidajen da ke hagunsu da damansu, duk su ne dai gidajen da ta sani. Duk da su ɗin ma kamanninsu sun jirkice da shafen siminti da kuma fenti da ya haska gidajen gaba ɗaya. Waiwayowa ta ga Samir, sai ta ga ita ya zuba wa idanu gaba ɗaya, yana jingine da bayansa a Owners Corner. Tun asubahin jiya ya zama wani mai sanyi maras laka a jikinsa. Duk motsin da za ta yi idanuwansa na kanta. Anya su ummanmu ba su tashi ba? Ta yi magana cikin taraddadi saboda bata san amsar da za ta samu ba. Bata san ya iso inda take ba sai maganarsa ta ji cikin kunnenta.
Ummanmu tana ciki, tana dakon isowarki. Maza ki shiga ki same ta, amma ina nan ina jiran ki, ki zo mu sallama, kada a manta da ni. Wani ƙawataccen murmushi ya subuce mata, ta ritsa shi da idanu tana son karantar wani abu a tattare da shi. Zuciyarta na gaya mata yayi halin da ya saba duk yadda aka yi, sai ta ji gaba ɗaya zumuɗi ya cika ta, don haka cikin wani irin hanzari, ko duba haihil ɗin da ke kafarta ba ta yi ba, ta zura a guje. Daidai sanda ta doshi ƙofar gidan nasu, wata mata ɗauke da ƙullin kaya saman kanta ta zo za ta gifta Kaltum ɗin. Babu abin da yake tashi a jikinta illa tsami haɗe da wari. Sai maganganu take kai kace wata zarariya ce. Fu ta wuce ta gefen Kaltum ɗin, bisa dukkan alamu bata gane wace ce ba. Ɗaukin shiga gidan ya sanya bata tsaya wani dogon tunani akan wasilan ba, ta cikin gidan. Daga ciki ta tsaya tana shawarar inda za ta shiga, saboda gidan ya zama kala biyu. Ɗaya sashen gini ne na musamman aka yi, kai ba za ka ci a ƙauye ba ne. Ɗaya sashen kuma an masa kwaskwarima babu laifi. Yaran da suka fito daga ainihin sashen su riƙe da robar man kuli suka bi ta da kallo. Ta gane su dukkansu, sai dai su ma da alamu ba su shaida ta ba. Nan ne wajen Umman Bilalu? Ta tambaye su. E, nan ne, suka haɗa baki wajen ba ta amsa. Kana suka bi ta da kallo sannan take wucewa sashen nasa a gaggauce. Tana tsaye ta ba wa ƙofa baya, sanye da atamfa ABC ja mai kwalliyar korayen ganye. Idan ka duba wajen kafafunta da hannayenta da kake iya ganowa ta baya, lalle ne jashar. Hakanan jelar gashinta ta nuna sabintar kitso don hannu biyu da ke kanta. Muryarta kawai ta ji ta tabbatar ummanta ce. Magana take da wata da ke ɗaya daga cikin ɗakunan da aka ƙawata da windo da ƙofofin zamani. Bata san da wa take magana ba, amma muryarta kawai za ta gaya mata cikin farin ciki da walwala take. Da sauri ta matsa ta rungume ta ta baya, sannan ta saki kuka tana ɗora kanta saman kafaɗarta. Ƙawataccen murmushi ya subuce daga fuskar Umma. Alhamdulillah, ta ambata tun kafin ta waiwayo ga ɗiyar ta Kaltum ɗinta, wadda ta kwashe watanni da kwanaki masu tsawo ba ta bacci. Ta kwashe lokaci mai tsawo tana begen ganinta, tana taraddadin a wani hali take ciki, wace rayuwa take, a hannun wa ta faɗa. Juyowa ta yi ta rungume ta sosai cikin jikinta, ita ma muryarta na bayyana tsantsar farin ciki da take ciki. A haf daga shigowa kuma sai kuka, ta yi mata maganar, ita ma tana ƙoƙarin hana kanta kukan da ke son ƙwace mata. Ummanmu, ummanmu, ta tsinkaye muryar Habiba daga cikin ɗaki. Da hanzari Kaltum ta ɗaga kafaɗar Umma, sai dai kuma tana riƙe da hannayenta da ƙarfi ta ƙwalla sunan Habita. Kankace kwabo sai ga Habiban tsaye a ƙofar ɗaki. Aka shiga kallon kallo kafin dukkaninsu su ɓarke da kuka suka nufi juna suka rungume. Wai lafiya nake ta jin koke-koke? Muryar Inna Laure ta ratsa kunnuwansu, wanda dama kusan yanzu aikinta kenan. Ba ta iya zama ko yaya ta ji wani motsi daga sashen. Tun daga sanda ta buɗe idanu ta ga sauyin rayuwa ya fara saukarwa Zuwairan, shikenan ba ta iya wani cikakken bacci da idanu biyu. Kullum cikin fargaba take, musamman da Asiya ta fara haɗuwa da gwagwarmayar rayuwa daga gidan alhajin da ta aura, yau fari gobe tsumma. Kullum cikin nuku-nuku da ƙoƙarin ɓoye halin da suke ciki take. A'a, baƙuwa kuka yi ne? To fa, ikon Allah, wannan fuskar kamar na taɓa ganinta. Inna Laura ta faɗa bayan ta zagayo setin fuskar Kaltum. E, ‘yarku ce Kaltume, ta zo ganin gida gaida mu, Umman ta faɗa daidai sanda yara suka fara shigowa da kaya suna jibgewa a tsakar gidan daga ɗaya gefen. Kai haba Zuwaira, ina Kaltuma za ta samu kyau da zatin wannan? Ki ga fuska luwai-luwai, jiki lukui-lukui, jiki sai tashin ƙamshi yake, ke ba ki ga kayan jikinta ba ma? Anya kuwa Zuwaira akwai Allah a ranki? Inna Laura ta faɗa tana kama baki. Rabi da rabin hankalinta kuma akan kayan da yaran ke jibgewa, wanda sun fara cinye bakin ƙofar gaba ɗaya. Murmushin yadda hassada ta fito sosai muraran saman fuskar Inna Lauran Umman ta yi. Kayya, amma abu bai yi daɗi ba da uwa ta kasa gane ɗiyarta. Matsa dai da kyau ki sake dubawa. Ko da Inna Lauran ta matsa ta tabbatar Kaltum ɗin ce, sai ta juya sumi-sumi ta ɓace daga sashen, yayin da Kaltum ta bi ta da kallon mamaki. Gaba ɗaya ta lalace, tsufa ya keto mata. Idan suka jera Da umman sai ka ɗauka umman ɗiyar Inna Laura ce. Falon da aka ƙawata kuma aka kira da falon umman take bi da kallo sanda Habiba ke feshe shi da freshener Samir zai shigo. Ƙamshin freshener ɗin ya cakuɗe da ƙamshin sabon ginin da kuma sabon fenti. Ita har yanzu gani take idanunta na yi mata gizo ne idan ta kalli ƙawataccen gidan da sunan gidan mahaifanta, kamar ba a karkarar ba. Ko ina tiles da tiles, ga ruwan famfo, ga wutar solar inverter, fankoki ko ta ina. Faka ɗaya ɗan tsakar gidan da ya sha tiles aka ƙawata shi da shuke-shuke, ga yalwataccen kicin irin na zamani, ga ɗan ƙaramin gas. Abun kamar a mafarki, abun kamar a mafarki. Bayan ma kama kan ɗakunan da ke tsakar gidan, duk da bata buɗe ba, bata san meye a ciki ba. Kai ko da a cikin garin ba kowa zai dace da irin wannan gidan ba. Har Samir ya shigo suka gama gaisawa da ummansu, tana cikin duniyar tunanin wanda ya yi wa rayuwar ummansu wannan babban aikin. Umman tasu ta ƙara ƙiba, ta yi wani shar da ita. Idan ta haɗa umman da ta bari a lokacin aurenta da yanzu, sai ka ce uwa ce da ‘yarta, babu wani gami ko kaɗan. Bayan sun gama gaisawa, umman ta kwalawa Muntasir da shigowarsa gidan kenan kira. Murna da mamakin ganin Kaltum ɗin ya cika shi, ta bashi ki. Ka buɗe masa ɗakin cin hanyar soro ya ɗan huta kafin su wuce. Ai ba ya juya ba daga zuwansu. Umman ta faɗa bayan ta yi wa Samir magana ya dakata da zancen tafiya tun yanzu. Muntasir ya karɓi mukullin cikin murna ya fice. Nan nauyin ajiyar zuciya Kaltum ta sake, ta ba Habi da kallo wadda ke ajiye filasan abinci masu kyau a gabanta da bata san inda suka samu filasai masu kyau haka ba. Habi ɗin tata ta cika ta zama babbar mace, ta yi ƙiba sosai kamar ba 'yar ficikar Habi ɗin da ta tafi ta bari ba. Ta yi adonta cikin wani les mai kyau, da alama tana samun kulawa daga wajen mijinta yadda ya kamata. Ina ɗana ko ‘'yata da ban san su ba? Kaltum ta jefa wa Habi tambayar, sai ta ɗago kai suka haɗa idanu, suka sakar wa juna murmushin da ke cike da ƙauna irin ta ‘'yan uwantaka. Yaya Kaltum, ki fara sallamar ɗan aljannan mijinki ɗin nan tukunna. Yau kwanan hira zami. Sai ta ɗan dube ta. Ki baro Yusufan a gida? Baya nan ma, ya tafi Lagos, kuma koda yana nan shi da kansa zai ce na zo na kwana ɗin. Lallai Yusufa, likafa ce ta ci gaba haka? Duk ta sanadiyan mijinki ne ai. Arzikin ku muke ci, ta amsa wa Kaltum duk da maganar ta ɗaure mata kai, amma haka ta duka ta ɗauki kwandon sannan ta fice ta bar su umman suna binta da kallo. Kowa zuciyarsa fes kal, suna mamakin yadda Kaltum ta sauya gaba ɗaya, kai ba ka ce ita bace. Za ta fita ta ci karo da wata mata na shigowa, idanu jage-jage da hawaye tana sharɓar ƙwalla, sai ta ja da baya don ba ta hanya saboda ganin ta riƙe da yaro, ga kaya ga kuma tsohon ciki. Da ta sake dubawa sai ta ga ashe Asiya ce. Mamaki sosai ya kashe ta. Asiyan ce haka? Yarkace ka ce cikin tsimma? Ita ma Asiyan idanu ta zuba mata, amma sam zuciyarta ta ƙi yarda cewa Kaltum ɗin ce, don haka ta gwada kiran sunanta. Jin ta amsa sai ta zabura, sannan da sauri ta ƙara gaba zuwa sashen tana waigenta tare da ƙoƙarin ɓoye hawayenta. Mamaki ya cika ta san take ajiye kayan abincin da ta jiyo muryar Samir a ƙofar gidan tare da muryoyin jama'a. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.